بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin kaddarawarsa da korewarsa da amincewarsa ya karanta saduwar mu a wannan gari mai albarka, gari na Babban Tafki, ba don komi ba sai don tunatarwa da kanmu wani al'amari wanda ya shahi addinin ƙarƙashin jagoranci da tsarawar majalisa ta matasa wanda take ƙarƙashin Alhaji Tasi'u Mai Shadda. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya albarkaci rayuwar shi.
Amin.
Kuma wannan tsari da ya yi na mu zo mu tattauna mu fa'idantu da juna, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai a cikin mizanin hasanat ɗin shi. Kamar yadda sanarwa ta gabata, maudu'in da za mu tattauna a kan shi shine falala na ilimin addini da kuma fa'idodinsa. A ƙarƙashin wannan maudu'i za mu tattauna akan gaɓoɓi guda takwas idan lokaci ya ba da dama. Gaba ta farko ita ce, menene ake cewa neman ilimi? Abu na biyu, menene mahimmancin neman ilimi? Abu na uku, za mu ji menene falalar neman ilimi. Abu na huɗu, za mu ji waɗansu ladabi ne ya kamata mai neman ilimi ya ladabtu da su. Sannan abu na biyar, za mu ga sabubbukan da za su taimaka mana wajen neman ilimi. Sannan abu na shidda, za mu tattauna akan menene amfani wanda zai dawo maka kai mai neman ilimi. Sannan abu na bakwai, za mu ji maganganun malamai akan zabaraswa da tunatarwa game da abin da ya shafi ilimi. Sannan abu na biyar, na takwas wanda da shi za mu rihe, za mu ji waɗansu manyan al'amura ne waɗanda suke hana neman ilimi a wannan zamani. An gane ko? Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana muwafaƙa wajen gabatarwa da waɗannan nuqat da muka ambata.
Amin.
‘Yan uwa masu girma, mu sani neman ilimi na shari'a, neman ilimi na addini yana daga cikin manya-manyan ibadodi wanda ake bauta Ubangiji subhanahu wata'ala da su. Sannan yana daga cikin manya-manyan al'amura waɗanda ake samun kusanci ga Allah. Balma hanya ta neman ilimi hanya ce wanda ta samo asali, hanya ce ta annabawa da manzanni. Da ilimi ne bawa yake sanin wane ne Ubangijin shi. Sannan da ilimi ne bawa zai san ya zai bautawa Ubangijin shi alal basira, mana akan sani da haske wanda yake na ilimi. Sannan da ilimi ne ake shiryantuwa zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa cikin suratul Zumar, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, qul, ya ma'aikin Allah, ka gaya musu, wai hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wai tambaya mana su, shin waɗanda suke da sani sa yi daidai da waɗanda ba su da sani? Babu yadda za a yi wanda yake da sanin wani abu ya yi daidai da wanda bai sani ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasa ya raba, waɗansu suke jahilai, waɗanda suke masana. An gane ko? Shi yasa su waɗanda suke jahilai, ma'ana wanda ba su sani ba, aka ce su nema a gurin wanda suka sani. Kamar yadda can Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kamar yadda a ƙarƙashin haka wani lokaci wani yake son ya tike Imamu Ahmad ko ina ga Imamu Malik ne akan cewa ku kun ce a cikin Alƙur'ani akwai komi. An gane ko? To ina son Imamu Ahmad ka gaya mini a cikin Alƙur'ani wane guri ne za a ambata cewa bahun hulawa biredi nawa yake. An gane ko? Shi zan waye mishi izgili. An gane ko? Ya ce so nake ka gaya mini, kun ce Alƙur'ani akwai komi ko? To so nake ka gaya mini wai bahun hulawa in aka fasa aka nika biredi nawa za a samu. Imamu Ahmad ya tashi ya je gurin masu aikin biredi. Ya ce na zo in yi tambaya. Aka ce Imam, mene ne tambayar ka? Sai ta a ina son in san wai bahu na hulawa a ƙidayance biredi nawa zai yi. Aka gaya mashi adadin da biredin zai yi. Wannan mutumin ya zo domin a bashi amsar tambayar shi.
Ya ba shi amsa ya ta to a ina ka samu wannan a cikin Alƙur'ani? Ina son ka nuna mana ayat. Sai ta ai Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. An gane ko?
Na'am.
Ku tambayi ma'abota sani in ku ba ku da sani. Shi mai biredi ilimin shi a nan yake, ya san bahun hulawa biredi nawa zai yi. Ni ilimin addini gare ni, kai ka tambaya domin in baka ilimi in hudo maka kuma aya Alqur'ani, wannan shi ne dalili.
Wannan gaskiya ne.
Shine Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Mujadala yake cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat.
Allahu akbar.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa yana daga darajar waɗanda suka yi imani daga cikin ku da ma waɗanda aka ba ilimi. Allah ce suna da darajoji kala-kala sama sama. An gane ko?
Allah samu dace.
Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya riki wata hanya, hanyar da za ta kai shi zuwa ga neman ilimi, shi kuma sahhala Allahu bihi tariqan ila janna.
Masha Allah.
Ubangiji subhanahu wata'ala zai sauwaƙe mishi, zai sahale mishi hanyar da za ta kai shi aljanna.
Masha Allah.
Wannan ya kama gaɓar mata farko, me ake cewa neman ilimi? Malumai suka ce idan aka ce neman ilimi na shari'a shine talabu al-ilmu huwa al-ijtihadu fi ta'allumu ma yahtaju ilayhi al-muslim min umuri dinihi. Idan aka ce neman ilimi na addini, neman ilimi na shari'a shine mutum yayi ƙoƙari wajen kai kawo domin ya san abin da yake buƙatuwa zuwa gare shi game da abin da ya shafi al'amura na addinin shi. Kama daga aƙida shine tauhidi. An gane ko? Kama daga ibada, kama daga ɗabi'u, kama daga mu'amala. An gane ko? Wanda dukkanin waɗansu ilimi to a ƙarƙashin su ne waɗannan abubuwa suke. Idan muka dawo kan tauhidi, sai ka yi ilimi ne za ka san wane ne Allah.
Allahu akbar.
Sannan idan muka dawo kan ibada, sai ka san wane ne Allah tukun za ka bauta wa Allah.
Na'am.
To so da yawa mu muna bauta wa Allah ne ba mu san ba wane ne Allah.
Wannan gaskiya ne.
Shi yasa malamai suke cewa Ubangiji subhanahu wata'ala da cewa ta'arifuni qabla an ta'buduni. Ku sanni kafin ku bauta mini. To ta ya ake sanin Allah? Ana sanin Ubangiji subhanahu wata'ala ta hanyoyi kamar haka. Akwai ayoyi waɗanda suke alkauniya, akwai ayoyi waɗanda suke shar'iyya. Idan aka ce ayoyi waɗanda suke alkauniya, su ne alamomi waɗanda idonka yake gani, hannunka zai iya dahawa. An gane ko? Su ake cewa ayoyi alkauniya, suna taimakawa ɗan adam ya san wane ne Allah.
Wannan gaskiya ne.
Kamar can Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa lalle a cikin halittu na sammai da ƙasai, ka kalli sama, ka kalli ƙasa. An gane ko? Wa ikhtilafil layli wan nahar. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa da caccanzawan dare da yini, dare ya zo, yini ya tahi. An gane ko? Yini ya zo, dare ya tahi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce la ayatun, akwai waɗansu ayoyi, akwai waɗansu dalilai, akwai waɗansu abubuwan da suke nuna samuwar Allah. Amma sai Allah ta yi ba kowa ba yake ganewa haka sai ulul albab, ma'abuta hankali.
Allahu akbar.
An gane ko?
Allahu akbar.
Kenan in kalli sama yanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsayar da ita, yanda baka taɓa ganin cewa mala'iku sun zo suna can ya ɓarke bara a ɗinki, can ya tsage bara a ɗora. A daidai lokacin da runwalka babu yadda za a yi ta zama sai an sanya mata filala, sai an sanya mata abin da zai riƙe ta.
Gaskiya ne.
Wannan aya ce a hankalce wanda ya kamata ka san Allah. Idan ka kalli ƙasa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya shinhuɗa ta a bisa ruwa a matakin farko. Me yasa Allah ya ce an tami da biko? Dan kar ta girgiza da ku. An gane ko? To a wannan ƙasar kake shifka abincin da yake hutowa kana ci. A wannan ƙasar kake gina gida. A wannan ƙasar kake tonowa abin da zai zame maka maslaha na rayuwa. Kama daga ruwa na sha, kama daga fetur wanda kake sawa a moto ko a inji, kama daga arziki waɗanda ake huddowa a cikin ruwan, irin su kihi, irin su lu'ulu, irin su zinariya da sauransu. An gane ko? To dukkaninsu waɗannan ayoyi ne waɗanda suke nuna cewa samuwar Allah. Kamar can Ubangiji subhanahu wata'ala da yake son ya nuna wa mutane aya a hankalce ta cewa shi shine kuma shine ya kamata a bautawa, ɗan adam ya kalli shifka shi da yake yi. Can cikin suratul An'am Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa shine yake tsaga ƙwaya in ka shifka ta hatsi, ta dawa, ta ilƙurga, ta gujiya. Wan nawa, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa shine yake tsaga ɗan dabino lokacin da yake sanya hutu. An gane ko?
Wannan gaskiya ne.
Ka kalli ƙwayar hatsi ka sanya ta cikin ƙasa.
Wannan gaskiya ne.
An gane ko? Yadda ƙasa take da tauri, amma Ubangiji subhanahu wata'ala zai wa wannan ƙwaya umarni akan ta tsage. In ta tsage, ta tilla ƙasa.
In ƙasar ta tille, ganye ya huto. Idan ganye ya huto, ya zama zangarniya. In zangarniya ta huto, ya ba da ‘ya'ya. ‘Ya'yan wasu iri? Allah ya ce habban mutarakiba. An gane ko?
Allah kare ka.
Itace waɗanda gaja tsaba wanda take mi wanda take a tare. An gane ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to wannan aya ce wanda take nuna kusan Allah kuma kusan akwai samuwar Allah. An gane ko?
Na'am.
Wannan shine abin da malam yake son ya ambata mana a nan. Kenan mutum ya yi ƙoƙari ya nemi abin da zai kai shi ga samun al'amari wanda zai bauta wa Allah, kama daga ɗayanta Allah. Wannan kar aje ayoyi waɗanda suke na shari'a, ayoyi waɗanda idan ka yake gani. An gane ko? Ka kalli dare, ka kalli yini. Yanzu da dare zai zo, ba mala'iku ba kaga su suna gani suna cewa to a tattara duhu zai shiga. A kawai gani kai hasken bayanan duhu ya shiga.
Wannan gaskiya ne.
Haka idan sahiyar ta yi, duhun zaka ga bayanan hasken ya zo. An gane ko? Haka idan ka je ka tambaye mai kwasan rare ko mai kwasan ƙasa, bai taɓa ba zuwa ya je ɗauko ƙasa a ce babu ita. A cikin ƙasar wannan ake hudowa rere, ake hudowa jangargari, ake hudowa ɓaɓɓarkiya. To shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa fil ardi qita'un mutajawirat.
Masha Allah. Allah.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa a cikin ƙasa ma akwai yankuna waɗanda suke makwabtakar juna. Kaga wata ƙasar hwara ce, wata ja ce, wata kore ce, wata a'a da ita ake birgi, wa ita da ita ake firshe, wata da ita ake filista. Wannan kaɗai ya kamata ka san Allah Allah ne. An gane ko? Ba a taɓa ba zuwa aka je ɗaukan ƙasa aka ce babu ƙasa, ko kuma ƙasar ta ƙare. An gane ko? Sai dai ku gaji daga inda kuke ɗauka ku ce a rami yayi zurhi ba ma iya ba shiga, ku koma wani guri daban. An gane ko? Wannan kira a ɓangaren abin da ya shafi hankali. Idan ka dawo akan ɓangaren abin da yake shari'a, Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce wanda ya sata a yanke mishi hannu. Alama ce wanda take nuna cewa Allah Allah ne kuma yayi haka saboda hikima. Me yasa? Saboda shi ɗan adam duk lokacin da zai yi wani abu a nuna shi a matsayin misali na kwatance, to zaka ga yana nisa da wannan abu. Da za a ce wancan da aka ga hannun shi babu, sata ce yi aka yanke, to gobe wani shi ba zai yi ba. Wannan aya ce wanda take nuna hikimar Allah wajen zartar da al'amura. Da aka ce wanda ya zina a bulale shi kuma a tara mutane domin su gani, ita ma aya ce waɗanda take nuna samuwar Allah. Idan muka dawo kan ɓangaren akhlaq, ta ɓangaren ilimi ne za a bambance ka da halaye na dabba da halaye wanda yake na mutum. Ma'ana sai ka yi ilimi ne za ka iya bambancewa a'a ya zan zamana da wani. Wane yana da kausasshen hali ya kamata a zamana da shi. Wane yana da sauƙaƙƙen hali ya kamata a zamana da shi. Duka addini ya koyar da haka. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma bu'istu li utammima makarimul akhlaq.
Salatu wassalamu alaihi.
Manzo Allah yake cewa bari dai an aiko ni ne domin in cika kyakkyawan halaye. Idan ka ɗauki mu'amala, idan aka ce mu'amala ta tattare kasuwanci, ta tattare zamantakewar armi, ta tattare rabon gado, ta tattare mutuwa, ta tattare aihuwa da dukkanin wani abu da wata alaƙa za ta haɗa ka da wani ya shiga cikin mu'amala. To da ilimin addini ne za a bambance maka me yake daidai, menene baya daidai. An gane ko? To duka mutum musulmi ana buƙatar ya tattaro waɗannan abubuwa, ya san waɗannan abubuwa don ya zama cewa ya bautawa Allah alal ilmi wal basira. An gane ko? Wannan ita ce gaba ta farko. Gaba ta biyu shine ahammiyatu talabul ilm. Menene muhimmancin neman ilimi na addini? Muhimmancin neman ilimi na farko shine bihi yu'rafu abdu rabbahu wa dinahu. Da shine ilimin bawa yake sanin wane ne ubangijin shi kuma yake sanin addinin shi. An gane ko? Saboda akwai addinai da dama. Rashin karantar ilimi na addini shi yasa waɗanda bisa addinin musulunci suke wani addinin daban. Idan ka je Indiya misali, akwai waɗanda suke bautawa shanu, wanda shanun da a nan zaka ɗora mai sharar, ka je ka ɗauko birgi ko ka ɗauko ƙasa a baka kuɗi ka sa a jihu. Shi wani cin naman ma bai yayi abin bauta shi. Kaga ai wani hankali bai ya ɗauka. Akwai guraren da su ɓera shine Allahnsu. Akwai guraren da su rana shine Allahnsu. Amma da ilimi na addini yanzu a nuna maka a hankalce wanda ya halicce ka ai shine ya kamata ka bautawa. Kamar yadda can Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wai hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ubangiji subhanahu wataala ya ce tabbas wani lokaci ya zo wanda aka yi mutum babu shi, babu ambatan shi, babu labarin shi. Idan ka huda shekarunka a yanzu kana da shekara 30, idan aka huda 30 a shekararka babu kai, babu labarinka, kuma babu labarin a ambace ka ma rana kaza ko yini kaza an samu sunan wane ko wanan wannan da muke zaune da shi a. An gane ko? Wannan dalili ne wanda yake nuna a'a ilimi na shari'a Da shi ne mutum zai san waye ubangijin shi kuma zai san meye addinin shi. An gane ko? To shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa kullu mauludun yuladu ala alfitra. An gane ko? Manzala ya sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wani abin aihuwa ana aihuwar shi ne akan fitra. Idan aka ce fitra, tafarki wanda yake daidai, tafarkin da babu takulalle ne a ciki. Shi yasa idan ka ɗauki misalin yaro, ka aike shi, ka ce je ka ce banna na, in ya je sai ya ce ya ce in ce bayyana. Me yasa? Saboda shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitte shi akan fitra. Da za a ƙyale yaro shi kadai, a ki shiga al'amarin shi, mutane ba sa yin abin da ba daidai ba a gaban shi, to babu yadda za a yi koyi rashin gaskiya, babu yadda za a yi koyi ƙarya, babu yadda za a yi koyi ha'inci, babu yadda za a yi koyi cin amana. An gane ko? To amma manzo Allah sai ta yi fa abawai, ba ma uwayen shi ne, yuhawidani aw yunasirani, su ne za su maida shi kirista ko bai Yahudi. Me yasa? Saboda abin da suke yi a gaban shi, sai ya gane a baba ya ha'inci, a wana ya ci amana. To haka addini yake jirkita. Kenan mutum idan yayi ilimin addini ne zai san ubangijin shi kuma zai san addinin shi, sai ya bambance a hankalce lokacin da hankalin shi ya zo wani addini ne ya dace ya riƙe shi a matsayin addini. Shi yasa ai Annabi Ibrahim lokacin da ya zo cikin mutanensa suna bautawa gumakai, sai musu da'awa, kirawo su a hankalce. An gane ko? Lokacin da ya ga rana ta hutu, ya ce a wannan ce Ubangiji na. Lokacin da ta ɓace ta, a ni inni la uhibbul afilin, ban na son Ubangiji mai ɓacewa. Lokacin da tatsuniyoyi suka huto, mutanen su duk suna zaune, ta a waɗannan su ne Ubangiji na, su ma suka ɓace, ta a yomi sai da Ubangiji mai ɓacewa. Wata ya huto, shi ma ɓace, ce a to ku sani inni bari'un mimma ta'budun, daga yau ku sani na yi baran-baran da abin da kuke bautawa, illal ladzi fatarani, sai wanda ya halicce ni. Kenan akwai wanda ya halicce ka, tunda akwai wanda ya halicce ka, kenan shine ya cancanta a ce ka bautawa. Kenan da ilimin addini ne zaka san wane ne Allah kuma ka bautawa Allah. Abu na biyu daga cikin mahimmancin neman ilimi na shari'a, bihi tasihul ibada. Da wannan ilimi ne ibada take samun ingantuwa. An gane ko? Kuma wa tuqbal, ake karɓarta. An gane ko? Duk yadda zaka bautawa Allah subhanahu wataala, in dai ba yadda ya ce ka mishi ba, to Allah baya karɓa. Shi yasa aka aiko manzanni domin su nuna maka ya ya kamata ka bautawa Allah. An gane ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar da mu ne domin mu bauta mishi. Kamar can da yake cewa a cikin suratu Zariyat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba mu samo ba halitta ta dan adam da ta aljani sai dan mi? Sai dan su bauta mana. To da Allah ya kawo ya ce a bauta mishi, to bai bar ku ba haka nan kara zube kowa yayin da yake so. Sai ya aiko maka wanda zai koya maka addini. Shi yasa ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzala sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je karɓo sallah, aka bashi sallah, yana komowa garin su, garin Makka, to sai mala'ika Jibril ya zo ya ce qum fasalli, tashi in nuna maka yadda ake yin sallah. An gane ko? Mala'ika Jibril ya yi sallah, manzon Allah ya yi sallah. Ya sake zawwa lokacin la'asar, ya nuna mishi ya za ake la'asar. Ya sake zawwa lokacin magariba, lokacin isha'i, lokacin asubahi, sai ta yi to bi zalika umirtu. Da wannan aka umarce ka ka bauta wa Allah. Shi ma manzon Allah a santur da ya zo sai ya hau mumbari, ya ce wa sahabbai inna ma sana'atu haza li ta'arafu salati, dan haka sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na aikata wannan abin da kuka ga na yi na sallah a gaban ku dan ku san ya ake yin sallah. Dan haka ku yi sallah yadda ku ga ina yi. Haka aikin haji, manzo Allah ya ce khudhu anni manasikakum. An gane ko? Ku koyi aikin hajjin ku kamar yadda kuka ga ina yi. Dukkan wani al'amari na shari'a to sai da manzo Allah ya zo ya nuna maka ya ya kamata ka yi. An gane ko? A yadda manzon Allah ya yi shi kai, to shine zai samu karbuwa a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Wanda kuma sharaɗin karɓar ibada abu ne guda biyu. Akwai abin da ake cewa al-ikhlas, akwai abin da ake cewa al-mutaba'a. An gane ko? Idan aka ce al-ikhlas, Allah yana kallon ibadar da kai don wa kai ta. Kayi ne dan shi, kayi ne dan ka samu lada, kayi ne dan ya ce ayi, ko a kayi ne dan a yaba maka, ko kayi ne dan a ce ka iya, ko a kayi ne dan a ce a su wani akwai ibada. Sai Allah ya kalli wannan huska. Huska ta biyu da Allah yake kallo al-mutaba'a. A'a, yadda ya ce ayi haka kai ko kuma ba haka ba kai. An gane ko? To so da yawa muna ɗaukan Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yadda muke ɗaukan sauran halittu wanda ya halitta. Yanzu ɗan adam ne in ka mishi wani aiki na kyautata ko da bai sani ba, sai ya gode maka ya ji daɗi.
An gane ko? Amma shi Allah idan kai abin da ba shi ba ya ce kai, to bal ma azabtar da kai zai. An gane ko? Kashi zai baka. Wani sai ya ce a sallar ce ba kyau, wani ya ce a azumin ne ba kyau, wani ya ce a karatun Qur'ani ne ba kyau. A'a, ba su ba ne babu kyau, a'a, yadda aka ce kai ne kai ba kai ba. Mun fahimta? Misali, kaman ka kawo miyar kaji ta sha manda, ta sha aran maji, sai ka kasu kari ka zuba. An gane ko? Ta ci. Ko ka daudawa da ke daudawa tana ciwa da kaza. An gane ko? Ko ka ƙasa ka zuba misali, ka bata. To al'amuran ibada ma haka ne, akwai abin da zaka sayo kai a ganin idanka cewa abu ne mai kyau zai gyara abin, amma a gurin Allah ba haka nan ba ne. Kawai Allah yana son kayi yadda ya ce kayi, shine ake cewa dama ibada. Dama ibada, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa idan aka ce al-ibada huwa ismun jami'un li kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali az-zahira wal batina. Yace idan aka ce al-ibada wani suna ne wanda yake gamamme, wanda Allah ya yarda da shi kuma Allah yana son shi, na zance ko na aiki, su ake cewa ibada. Kenan ibada sai ta haɗa wannan sharaɗin guda biyu. A'a, Allah ya yarda da wannan abin a bauta mashi da shi, Allah yana son wannan abin a bauta mashi da shi, tukun za ka yi shi. Kenan da ilimin addini ne ibadar ka take ingantuwa. Dan haka ilimin addini dole ne mutum ya nema, dole ne mutum ya sani. An gane ko? Abu na uku daga cikin mahimmancin ilimi, al-ilmu yuhma sahibahu min al-bid'a wa shubhat. Shi ilimi shine yake katangewa ma'abucin shi daga abin da ake cewa bid'a.
Allahu akbar.
Idan aka ce bid'a shine kirkiran wani al'amari wanda ba addini ba amma yana shige da addini. To ilimin addini shine zai bambance maka menene addini ne, menene ba addini ba, wa shubhat da kuma abubuwa waɗanda suke rudani. An gane ko? Wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ni ban san ba ma menene da. A'a, ilimin addini shine zai saita ka ya nuna maka menene ne. So da yawa zaka ji yan magana suna cewa ai ba wanda ya san gaskiya inda take. A'a, kowa ya san inda gaskiya take.
Wannan gaskiya ne.
An gane ko? Shi yasa Allah ya aiko da manzo domin ya nuna maka wannan gaskiya. Shi yasa can kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa maka kasance da masu son gaskiya da masu yin gaskiya. Me yasa? Domin ka samu abin da ya tanada ga waɗanda suka yi gaskiya. Na daga cikin mahimmanci na gaba na neman ilimi, shi ilimi gado ne na annabawa. An gane ko? Ma'ana tafarki ne na annabawa. In ka ɗarsu ko ka ɗosanu da wani ilimi na shari'a, to ka yi shige da abin da aka ce annabawa su zo da shi kuma su koya mabiyansu. Abu na biyar daga cikin mahimmancin neman ilimi, sababi ne na ɗaukakar mutum a duniya da lahira. An gane ko? Duk lokacin da mutum yake da ilimi, to zaka samu yana da wani fifiko da ɗaukaka a cikin al'umma. An gane ko? Wai wannan ba ilimin addini ba, ko ilimin duniya ne. A ce wannan doktor ne na likita. An gane ko? Zaka ga yadda yake jiji da kai. Mutane suna ganin shi wani ne, shi kuma kowa ba ne.
Wannan gaskiya Eh.
An gane ko? To wannan Allah yana son ya nuna maka misali na wanda ya ilimi da wanda bai ba ilimi. An gane ko? Kaga mutum ne irin ka. Abu ne wanda kai ma an nuna maka yadda zai yi ko yadda aka koya mashi, kai ma zaka iya. Amma kai baka yi ba, shi sai yayi, shi yasa ya samu fifiko a kanka. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi ƙoƙari ku harrace alqur'ani. Ku yi ƙoƙari ku yi karatun alqur'ani. Me yasa? Saboda ya ce idan aka je aljanna ma karatun alqur'anin ku ne zai huta. Kowanne matsayin abin da ya harrace shine matsayin shi a gobe kiyama. Kenan da ilimi ne ake samun ɗaukaka a nan duniya, da ilimi ne kuma ake samun ɗaukaka a gobe kiyama. An gane ko? Wanda yake da ilimi shine yake haskaka al'umma. Wanda yake da ilimi shine yake kawo al'umma mahuta cikin dukkan wani al'amari. An gane ko? Kenan ilimi shi yake mayyaze ka, ma'ana shi yake bambanta ka da wani abu wanda yake ba ilimi ba. An gane ko? Kuma ka samu ɗaukakuwa a nan duniya, kuma ka samu ɗaukakuwa a nan lahira. Wannan ya kama gaba ta gaba, ita ce fadl talabul ilm, fadail talabul ilm. An gane ko? Falala ta neman ilimi. Neman ilimi hanya ce ta samun aljanna. An gane ko? Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah ya nuface shi da alkhairi, to sai ya fahimtar da shi addini. An gane ko? Duk wanda Allah yake son ya samu alkhairin da ke gurin shi na duniya na lahira, to sai ya fahimtar da shi addinin musulunci. Menene daidai, menene ba daidai ba, sai ya dora ka akan daidai. Shi yasa kullum a cikin sallah kake cewa ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu tafarki wanda yake nagari. To wannan addu'ar taka idan Allah ya karɓa kuma kai ilimi ka sanya take, to Allah sai ya dora ka akan hanya wanda take tutar ba inda za ta kai ka sai aljanna. An gane ko? Kenan da ilimi ake samun haka. Na daga cikin abu na biyu daga cikin falla ta neman ilimi, annal mala'ikatu tada'u ajnatiha li talibil ilm. Me yasa?
Ridan bima yasna. An gane ko? Mala'iku suna ajiye suna shinhuda fukafukansu ga mai neman ilimi. Me yasa? Ridan bima yasna, domin jinjina mishi da yarda akan abin da yake. An gane ko? Mala'iku, ka kalli girman mala'ika, wanda manzo Allah ma su biyu ya ga mala'ika a siffar shi ta mala'ika. Manzo Allah yake cewa na ga mala'ika Jibril lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da ni a siffar shi ta mala'ika, yana da fiffike guda 600. Yace fiza ɗaya idan aka buɗe na fiffiken shi zai rihe sammai da ƙasai. An gane ko? To irin waɗannan masu halittar da ma waɗankinsu su suke nema maka gafara. An gane ko? Sannan suna risnar da kansu, suna shimfiɗa fuka-fukansu saboda yarda da abin da kake. An gane ko? Kenan neman ilimi al'amari ne wanda yake da girma. Yanzu da muka taso muka zo nan, hatta katangar da ka huce. An gane ko? Akuyar da ka huce, karen da ka huce, ƙasar da ka huce, gidan da ka huce, dukkanin suna neman maka gafara. Kawai ka zo makaranta ko da baka yi ba karatu. An gane ko? Ka zo majalisi na karatu ko da baka yi ba karatu, ka samu wannan falalan. A wata ruwaya manzo Allah ya ce hatta hitanu fil ma. Hal kihin da ke cikin ruwa, kihin da yake babban tafki za mu iya irga su? To kihin duniya ake magana fa. Duk wani kihi da yake cikin ruwa yana neman maka gafara saboda neman abin da kake. Kenan neman ilimi yana da matuƙar falala. An gane ko? Wanda ta wannan hanya ce kadai zaka samu wannan falala. Wanda ba shi ba ba zai samu wannan falala. Sannan na daga cikin falala ta uku, dukkanin jami'ul makhluqat tustaghfiru al-talib al-ilm. Dukkanin halittu gabaki ɗaya, gabaki ɗaya manzo Allah ya ce suna nema wa mai neman ilimi gafara. An gane ko? Sannan shi masani shi yayi falala akan mai bauta. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya fifita wata akan sauran tatsuniyoyi. An gane ko? Wannan kuma abu ne bayyananne wanda ya bayyana a kissa ta wani daga cikin Bani Isra'il. Al'amari ya kama shi na rayuwa na kashe-kashe da jarima iri-iri. Ya kashe mutum kusan 99. Nadama ta zo mishi. Nadama da ta zo mishi sai ya je ya samu wani mai bauta, bambance. Mai bauta ba mai ilimi ba. Shi bauta Allah yake amma ba shi da ilimi. Sai ya ce mishi, malam da Allah ina da tambaya. Mene tambayar da kai? Ya ce wallahi rai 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 na kashi kusan 99. Wai zan samu tuba a gurin Allah? Allah zai iya gafarta mini? Sai ya za Allah ya gafarta maka kashe rai 99, kai baka hankali? Ya ce tun da ba gafara kawai barin soke ka. Sai ya tike da shi a na 100. Wannan mutumin dai ana nan ana nan da dama ta sake zo mishi. Sai ya je ya samu wani mai ilimi, aka nuna mishi wani malami wanda yake da ilimi. An gane ko? Sai ya je ya ba shi labari akan cewa ga abin da ya aikata. Na kashe rai rai ɗaya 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 har 100. Wai zan samu gafara a gurin Allah? Sai ta yi man yahulu bainaka wa baina rabbuka. Wa shi wa isa ya shiga tsakaninka da Ubangijinka. Dan haka ina maka wasiya ka je ƙasa kaza. An gane ko? Ka tuba a nan saboda ƙasar da ka baro ta mutanenka akwai abokanka za su iya janka ka koma wannan aiki. Yana kan wannan hanya sai mutu. An gane ko? Mala'ikun rahama suka zo, mala'ikun azaba suka zo. Kowanne suke ja suka ce ai namu ne saboda ya kashe mutum 100. An gane ko? Wancan su ma na rahama suka ja suka ce a namu ne, ai ya tuba yayi nadama. To Allah sai ya aiko wani mutum a matsayin wanda zai musu alƙalanci. A wata ruwaya da aka auna ɗanin shi, ma'ana ƙirjin shi ya shiga ƙasar da zai je ya tuba, mala'ikun rahama ya suka ɗauke shi. Me ake son a nuna a wannan kisar? Ana son a nuna bambancin tsakanin mai bauta da mai ilimi. An gane ko? Kenan da ilimi ne ake samun haka. An gane ko? Sannan shi ilimi shine yake wanzuwa har ma bayan mutuwarka. Duk lokacin da kai wani ilimi ka karanta su da shi, to hal bayan mutuwarka wannan ilimi yana wanze hal alkiyama ta tashi lada yana kai maka. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata ibnu adam inqata amaluhu min thalas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan dan adam ya rasu, dukkanin hanyar da take kai mashi aiki ta yanki sai ta hanyoyi guda uku. Na farko ita ya sadaqatul jariya, sadaka mai gudana, irin su makaranta, irin su rijiya, dukkanin abin da in ka mutu dai yana nan. An gane ko? To wannan ladan zai iya kai ma. Abu na biyu sai ta yi ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da ya bari ake amfanantuwa da shi. Shi yasa a daidai wannan gaban magabata suna ƙoƙarin su ga sun sami yaro ƙarami a ce a bakin su ya koyi suratul Fatiha. An gane ko? Saboda duk lokacin da ya sallah, duk lokacin da ya koya wa wani, shi ma wani ya koya wa wani, shi ma wani ya koya wa wani, yana da ladan wannan koyawa da yi na farko.
An gane ko? Wannan shine ilmin yuntafa'u bihi. Na ƙarshe ya ce awwaladun salihun yad'u lahu, ko ya bar ɗa na gari wanda zai yi mashi addu'a. Kenan duka wannan alfanu ne na ilimi wanda da ilimi ne ake samun waɗannan abubuwa. Wannan ya kama gaba ta huɗu a gaggauce, shine adabu ɗalibul ilmi. A gane ko? Ladabi wanda ya kamata ɗalibin ilimi mai zawwa koyar karatu, mai zawwa makaranta ya kamata ya ladabtu da su halin neman ilimin shi. An gane ko? Waɗannan ɗabi'u za su taimaka mashi wajen samun ilimi mai albarka. Za su taimaka mashi wajen sahhale mashi hanyar samun ilimin da kuma ilimin ya mashi amfani a nan duniya haka a gobe alƙiyama. Abu na farko wanda ake buƙatar ɗalibi wanda yake zawa karatu ya iya ko ya sani shine ikhlasun niyya. An gane ko? Ma'ana ya tsarkake niyyar shi. Yayi dan Allah. Ta wata hanya, ta hanyar ɗaukewa kanshi jahilci, ya ɗaukewa wani shi jahilci. An gane ko? Niyya ta ta zawwa karatu kawai in koya ne. Me yasa zan koya? Dan in bauta wa Allah. A'a, ba dan ban ni inda zani ba. Ba dan su wani sun zo ba kan a ce ni ma ban zo ba. A'a, ba dan in zo ba ni ma a iya na cikin wanda suka zo. A ba dan an ce ba su Alhaji Tasiu mai shadda ne suke karatu a ce za a raba shadda ko za a ba da kuɗi. Shi yasa na zo. A'a, kawai manufarka lillahi kake, dan Allah kake yi, dan ka samu lada a gurin Allah. An gane ko? Wannan shine abu na farko da ake buƙata. Tsantsancewa niyya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'mal binniyat. Manzo Allah yake cewa bari dai dukkanin waɗansu ayakuna ingantuwarsu a samu lada, a samu sakamako suna kulle da niyya. Wata niyya kai? An gane ko? Yanzu da mutum misali zai kwanta a nan ya ce bari ƙarfe 10 da yin tashi in kiyamun laili. Wannan niyyar tun daga nan Allah zai sa mala'iku su rubuta mashi lada tun bai ba aiki. Wannan niyyar da ya kwanta a nan. Hallo wani shi ya sa ya bari in zama nan akwai baki sun zo in dan naka hiwa hankalin su in ɗauke wancan mota. An gane ko? Za a rubuta mashi niyyar wannan zunubi. Me yasa? Saboda niyya ita take mayyazewa al'amarin da yake mai kyau da al'amarin da baya da kyau. Wannan haka ake buƙata ɗalibin ilimi ya sanya niyya mai kyau cikin dukkan al'amarin da zai. An gane ko? Abu na biyu daga cikin ladabi da ake buƙata shine al'amalu bima ta'lam. Yin aiki da abin da ka sani. Abin da ka koya to kai aiki da shi. Shi yasa manzo Allah ya ce alqur'anu hujjatul laka aw alayka. An gane ko? Shi alqur'ani hujja ne a kanka ko a gare ka. Suka ce ma'abucin ilimi kamar mai ɗauke da takobi ne. In ma ya soke kanshi, in ma ya soke wani. An gane ko? Kai da kai sani to kamata yi wannan sanin naka a gan shi a zahiri, a gan shi a ɗabi'arka, a gan shi a mu'amalarka, a gan shi a zancenka, a gan shi a tahiyyarka, a gan shi a dukkan wani al'amuranka. An gane ko? Amfanin ilimi shine aikatawa. Duk yadda zaka san abu baka aikata shi to sunan shi aikin banza, kuma musamman ilimi wanda yake na addini. An gane ko? Kenan ladabi na biyu, duk abin da muka zo makaranta malam ya ce mana kaza yana da kyau, kaza baya da kyau, to in yi ƙoƙarin aikata wannan abin wanda yake mai kyau, in yi ƙoƙarin barin wanda bashi da kyau. Abu na uku daga cikin ladabi shine ihtiramul ulama wa tawqirihim. An gane ko? Girmama malamai da mutunta su.
Masha Allah.
Wanda kake karatu a gurin shi kai ƙoƙarin ka girmama shi.
Masha Allah.
Girmamawa da katta kai ga guluwi, ma'ana katta kai ga ƙetare iyaka, yadda musulunci ya tsara. An gane ko? Ladabi na huɗu da ake buƙatar ɗalibi ya zamu ya kwalliyantu da shi shine as-sabr wal muhabara. An gane ko? Haƙuri da juriya. Dole sai ka yi haƙuri. An gane ko? Haƙurin iska, haƙurin ruwa, haƙurin rana. An gane ko? Haƙurin ka zo malakin bai zo ba, haƙurin ka zo a ɓata maka rai, haƙurin ka zo an ce ka har da baka yi ba an waɗi magana da ta sosa maka rai, duka sai ka yi haƙuri.
Allahu akbar.
An gane ko? Sai ka yi haƙuri da wannan. Saboda ba a samun nasara ba tare da haƙuri ba. Haka manzo Allah ya ce. Ta yi innaman nasru ma'as sabr. An gane ko? Cin nasara tana tare da haƙuri. Duk abin da zaka yi haƙuri to zaka ci nasara akan shi. An gane ko? To so da yawa haƙurin ne ba ma iya yi, shi yasa ba ma cin nasara akan abin da muka sa gaba. Da yawa za mu kama abu amma ba mu da istiqama. An gane ko? Shi kwa ahabbul a'malu ila Allah adwamuha wa in qalla. Haka manzo Allah ya ce. Yace mafi abin da Allah ya yi so a cikin ayyuka, aikin da ka dawwama akan shi kuma ka ɗauke shi.
Masha Allah.
Amma so da yawa za mu rakitu muna son mu yi abu. An gane ko? Amma tahiya ta yi tahiya ga ana zarewa. Tahiya ta yi tahiya ga ana zarewa. Wannan rashin haƙuri ne da rashin juriya. An gane ko? Wani zai zo bai ya iya karantawa. Wani zai zo bai ya ganewa. Wani zai zo a yi karatun amma gobe in ya zo ya manci. Amma in yi haƙuri ya dukufa da zawwa. An gane ko? To tabbas zai ci nasara.
Kuma wannan ladan na zawwa zai same shi, sannan wannan ladan na kai kawo da bayya ganewa da karatun da yake mishi tauri shi ma daban. Haka ma yake ya ce.
Allahu akbar.
Manzara sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake koyan Alqur'ani yana shan wahala, wannan ladan shan wahalar daban, hallo karatun shi daban. Kenan duka nasara ne. An gane ko? Kenan ana buƙatar mutum ya yi haƙuri kuma ya jure. An gane ko? Abu na biyar, ana son at-tawadu wa tarkul kibr. Ana son mutum ya kankan da kai, ya nuna shi ba kowa ba ne, kuma ya bar girman kai. Menene girman kai? Shine baqrul haqq wa ghamtun nas. An gane ko? Watsi da gaskiya da kuma rena mutane. Kalka ce a wani ai bai isa bai gaya mana gaskiya. Ita gaskiyar ake kallo, ba wanda ya faɗi gaskiyar ba. An gane ko? An amshi gaskiya ma a gurin shaiɗan. An gane ko? Abi Hurairah ya karɓi gaskiya a gurin shaiɗan. Wani lokaci Manzara sallallahu alaihi wasallam ya bashi tsaro na bitalamanin ƙasa. An gane ko? Shaiɗan sai ya zo ya yi sata. Abi Hurairah ya kama shi, ya bashi haƙuri, ya ce kunci ne na rayuwa, ka agaza mana, ka taimaka mana, ka sake ni in tafi. Ya tafi. Washe gari ya sake dawowa, ya kama shi ne, hallo ya mishi magiya ya saka shi. A karo na uku sai ta yi na kai ka gurin manzon Allah.
Alaihi salatu wassalam.
Sai ta ina roƙonka kada ka kai ni gurin manzon Allah kan aikin wannan na aikata, amma zan baka wani sirri na yadda ake samun kariya da katangewa da ni. Sai ta yi to wane ne kai? Ta ni shedan.
Allahu akbar.
Amma idan kana son kal in yi tasiri a rayuwarka, kal in yi kama wasi-wasi, kal in yi kama talallabiya a cikin al'amuranka, to ka dinga karanta Ayatul Kursi sahi da marici.
Allahu akbar.
Abi Hurairah da aka wayi gari ya zo ba manzon Allah labari, manzon Allah sai ta yi sadaqaka wa huwa kadhub. Ya faɗi maka gaskiya amma shi makareci ne.
Allahu akbar.
Kaga ba a kalli ba ƙarye shi, gaskiyar ne, gaskiyar aka kalla. An gane ko? To haka ake buƙata, duk wanda ya gaya maka gaskiya ba shi ba za ka kalla, a'a, abin da ya gaya maka gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Kuma kada ka rena kowa. Manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa so da yawa za ka rena wani mutum, amma law aqsama ala Allah la abarra. Wallahi da zai yi rantsuwa akan Allah sai ya wani abu, to Allah bai ya sa shi kafara.
Wannan gaskiya ne.
An gane ko? Manzo Allah ya ce so da yawa za ga wani da takurkurin gashi da riga mara kyau, amma in ya ce wa Allah wallahi yau kai ruwa, wallahi Allah sai ya yi ruwa.
Allahu akbar.
To shi yasa ko ya kaga mutum kada ka rena shi. An gane ko? Ko ya kaga mutum kada ka rena shi. Kowa akwai baiwar da Allah ya mishi, baiwa ba wurinka. An gane ko? To haka ake son ɗalibin ilimi ya zama cewa yana da kankan da kai, sannan da barin girman kai. Abu na shidda daga cikin ladabi wanda ake buƙatar ɗalibin ilimi ya kiyaye shine al-muhafazatu alal waqt. Kiyayewa akan lokaci. An sanya karatu daga bayan magariba zuwa isha'i, to ka kiyaye wannan lokacin. Ka yi ƙoƙari in mi kake, kal ka yarda wannan lokacin kaga ka rasa shi. An gane ko? To rashin kiyayewa akan lokaci shi yake kai mu ga asarar abubuwa da dama. Shi yasa Umar bin Khattab yake cewa tahasabu qabla an tuhasabu.
Allahu akbar.
Ku yi wa kanku hisabi gabanin ku an ku hisabi.
Wannan gaskiya.
Shi yasa magabata an suka zo kwanci suke ilgin abin da suka gabatar na yininsu. Me suka yi, menene ba su yi ba. Idan abin da suka yi shi yayi alkhairi, to su gode wa Allah. Idan abin da suka yi ba shi ba ne alkhairi, to ba sa kwanci. Za su tashi ga sun ramo wannan rariyar lokacin da ba su ci ba ribarta akan salloli da istighfari da bautawa Allah subhanahu wataala. An gane ko? To dan haka mu kiyaye lokaci, kamar yadda wata gaba za ta zo a nan gaba wanda za mu yi magana akan lokaci. Abu na bakwai daga cikin ladabi wanda ake buƙatar ɗalibin ilimi ya kiyaye shine su'alu ahlul ilm inda jahl. Duk abin da baka sani baka tambaya. Duk abin da baka sani baka tambaya. Kamar yadda 'yan magana suke cewa masani matambayi In ka tambaya za a nuna maka hanyar da ta dace.
baya bata.
An gane ko? To kada ka yi gaban kanka kawai baka san ba abu ka ce ina ga haka ne. A addini babu wannan. An gane ko? Addini kawai haka ne ko ba haka nan ba ne. An gane ko? Abu na takwas shine at-tamassuku bil kitabi was sunnah. Ladabi na gaba, ɗalibin ilimi ana son yayi riko da abin da Allah ya ce da abin da manzo Allah ya ce.
Allahu akbar.
Kada ya riko da ra'ayin shi ko ra'ayin wani shi ko ra'ayin malamin shi ko ra'ayin ƙungiyar shi. A'a, kawai me Allah ya ce, me annabi ya ce, shi ake buƙata. Abu na gaba, gaba ta biyar, za mu ga al-asbabul mu'ina ala talab al-ilm. An gane ko? Sababbukan da za su taimaka mana wajen neman ilimi. Wani sababi ya kamata in riƙa? Wani tsani ya kamata in riƙa wajen neman ilimi? Abu na farko akwai taqwallah. An gane ko? Ka yi tsoron Allah. An gane ko? Wannan sababi ne na farko. Me yasa aka ce tsoron Allah? Saboda shi Allah shi ya halicce ka, kuma shi ya ce ka nemi ilimin, kuma shi zaka bautawa da ilimin. Kenan ka kiyaye dokokin shi wajen neman ilimin. Kamar yadda wasiya ce da Allah ya yi tun mutanen farko har mutanen ƙarshe.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce hakika mun yi wasiyanci, mun ba da sako, mun ce waɗanda muka bai wa littahi gabaninku da ku karan kanku, Allah ya ce ku kiyaye dokokin Allah. Ku ji tsoron Allah a duk abin da za ku yi.
Masha Allah.
An gane ko? Kenan wannan shine abin da ake buƙata na farko game da riƙar sababi wanda zai taimaka maka wajen samun ilimi. Abu na biyu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara faɗa ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku. An gane ko? Matukar kun ji tsoron Allah, to Allah zai sanar da ku ilimi. Abu na biyu wanda ake buƙata daga cikin sababi shine al-ibtiad anil ma'asi. Mutum ya nisanci saba wa Allah.
Masha Allah.
An gane ko? Me neman ilimi ba a sanya ka saba wa Allah. Me yasa? Saboda shi zunubi yana daga cikin sababbuka wanda ake haramta wa mutum ilimi. An gane ko? Kamar yadda Imam Shafi'i yake cewa shakautu ila waqi'in su hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'tahu li'asi. An gane ko? Imam Shafi'i wani lokaci har da shi ga tana samun matsala. An gane ko? Yana daga cikin magabata wanda aka ce in suka wa littahi pap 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 to sun kare da shi.
Masha Allah.
An gane ko? Littahi ba karantawa ba suke, kawai budawa suke su kalla, su kalla, su kalla, shikenan sun hardace.
Masha Allah.
To wani lokaci sai ga wannan har da tashi ta fara samun matsala. Sai ya kai yako da ƙara gurin malamin shi, shine Waki. An gane ko? Shine ya ce shakautu ila waki'in. Sai na kai yako ƙara kuka na wajen malami na Waki. Me na kai ƙara? Su hifzi, raunin hardata. Hardata ta fara samun rauni. Da ina riƙewa, yanzu ban na riƙewa. An gane ko? Fa arshadani, ya ce sai ya muni nuni ila tarkil ma'asi, akan cewa ka bar zunubin da kake aikatawa. Kana saban Allah, shi yasa har kake samun matsala. Wa akhbarani, sai ya bani labari cewa bi anna al-ilmu nurun, cewa shi ilimi haske ne. Wa nurun lahi, shi kuma hasken Allah, la yu'tahu li'asi, ba mai saban Allah shi. Waki ya ce he na zo na yi ta tunani, ni ta tunani, to me nake? Sai ta yi wani lokaci, Imam Shafi'i, sai ta yi wani lokaci zira'in wata mata ta yage a gabana, nan ki hannunta ne na gani. Shine zunubin da ya fa a wancan lokaci. Shine wai zunubin da yi nan kin mace ne ya kalla wanda ba muharrama shi ba, kawai har shi ta fasa matsala. An gane ko? Me ake son a nuna a ƙarƙashin wannan kissa? Ana son a nuna cewa saban Allah yana kai ka ga haramta maka ilimi. Yau ko ka leƙa salularka.
Wannan zamanin malam.
Kowa ya leƙa salular shi. An gane ko? Allah sa mu dace. Abu na gaba daga cikin sababi wanda zai taimaka mana wajen neman ilimi shine al-mudawamatu al-muraja'a. An gane ko? Ana son mutum ya kai kawo wajen bitar abin da aka koya mishi. Kun yi sura kaza a makaranta? To kadda ka sake zauwa makaranta ba tare da ka biya wannan sura ba. Saboda shi ilimi yana tabbatuwa ne ta hanyar maimaitawa da yin muzakara. An gane ko? Duk abin da za a koya maka ka je ka bibiya, to za ka riƙe. An gane ko? Riƙewar ita za ta kai ka ga aiki. Rashin riƙewa ita za ta kai ka ga zubewa wannan abin da ka ɗauka a ƙwaƙwalwarka. In ya zube kuma wannan zai sabbaba maka alkasal wal futur. An gane ko? Abu na huɗu daga cikin sababin da za su taimaka mana shine al-ikhlasu lillah. Tsarkake niyya ne. An gane ko? Ya zama cewa wannan makaranta da na zo, babban makasudi na shine neman ilimi domin Allah, kuma dan yin aiki da wannan ilimin, ba dan riya ba, kuma ba dan a ce a'a muna zuwa makaranta ba. A'a, kawai dan Allah. Mun fahimta? Wannan shine abu na huɗu. Abu na biyar shine tanzimul waqt, ya sake zo mana ana. An gane ko?
Masha Allah.
Shine istighlalul awqatil nishab wa khasatan ba'd al-fajr. Mutum yayi ƙoƙarin amfanantuwa da lokacin shi wanda yake na hutu don yin karatu. Musamman malamai suka ce lokacin sallar asubahi. An gane ko? Lokacin ketowar alfajir bayan sallar asubahi. Lokaci ne na duk abin da ka ɗauka ka sanya shi a kwalluwa to zai shiga. Malamai suka ce me yasa? Saboda kwalluwarka ta huta, duk abin da ka sa za ta riƙe. Shi yasa ake ba mai harar alƙur'ani da wanda yake son ya harrace dukkan wani abin harracewa, to yi ƙoƙarin harrace shi da wuri. Tun gabanin hayaniya duniya ta fara shiga ƙwallo shi. Can an gaya mashi wata matsala, can an gaya mashi wata matsala, to ƙwallo da ta rikita. Amma lokacin da ya tashi ƙwallo shi fresh, kawai duk abin da yasa za ta riƙe. To ana son mutum ya tsara lokacin shi. Shi yasa magabata zaka ga ba su da minti ɗaya na ɓatawa. To amma a yau zaka samu wani awa 12 gare shi ta ɓatawa. Wannan inuwar ta ƙare, ya koma waccan, waccan ta ƙare, ya koma waccan. An gane ko? Babu lokacin ɓatawa. An gane ko? Kuma wannan lokacin fa kowanne daga cikinmu Allah ya bashi awa 24.
Wani awa 24 wallahi Allah sai ya tambaye ka kowane minti ne kai da shi. An gane ko? Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazula qadama abdin yawm al-qiyamati hatta yus'alu an khamsin. Manzo Allah yake cewa kowane diddigen dan adam, diddigen shi bayya gusawa a gaban Allah sai Allah ya tambaye shi akan abubuwa guda biyar. Daga ciki akwai lokacin shi fi ma afnahu, ana ya ɓadda shi. An gane ko? To da haka mu tsara lokacin mu wajen yin abin da ya dace. Abu na shidda na sababi shine as-sabru dai wal musabara, shine haƙuri da juriya. Saboda ilimi baya samuwa da rahatul jasad. Da daɗin jiki ba a samun ilimi. An gane ko? Ilimi yana buƙatar haƙuri da karantawa da riƙewa kuma da bibita. An gane ko? Sai an yi haka ilimi yake samuwa. Babu yadda za a yi bakka yin ƙira'a, bakka yin alhifzu, bakka yin almuraja ka iya samun ilimi. An gane ko? Dole sai na karanta, dole sai na riƙe, dole kuma sai na maimaita. Maimaitawar ita ce za ta bani damar riƙewa. An gane ko? Wannan kenan. Sannan abu na bakwai daga cikin sababi shine aiki da abin da muka karanta. An gane ko? Aiki da abin da ka karanta sababi ne na ƙaruwar ilimin da kuma albarkar ilimin. An gane ko? Sannan abu na takwas, al-bada'u bil ahammu fal muhim. Ana son mutum ya fara da abin da ya muhimmanci gabanin abu mai muhimmanci. An gane ko? Mutum ya fara da harar alqur'ani. An gane ko? Shine abu na farko da ake ai ba harar alqur'ani ba, aqida, tauhidi. Mutum ya san menene, ya san waye Allah. An gane ko? To ko harar alqur'ani ta biyo baya. To shi yasa wasu daga cikin magabata mutum bai ya shiga kowane koyar karatu sai ya harace alqur'ani. An gane ko? Yanzu nan ƙasar Malaysia su tsarin ƙasar su ne. Yaro ba a sa shi lakwal ma sai harace alqur'ani. An gane ko? Me hikimar su? Hikimar su duk ƙwallo da ta harace alqur'ani to babu abin da za a nema a tusa mata baya shiga ba. Shi yasa za ga a can adda kwai ƙwararrun likitoci, a can ake adda kwai ƙwararrun ma'aikata, akwai a can adda kwai ƙwararrun kowane fanni da ake buƙata. An gane ko? To haka ake buƙata kenan mutum ya san waye Allah a matakin farko, sannan ya san me zancen Allah. An gane ko? Sannan a je kan mu'amala ta fiqhu, ya ake sallah, ya ake arwalla da sauransu. Sannan hadisin manzon Allah, sannan fassarar alqur'ani da sauransu. An gane ko? Abu na tara daga cikin sababin da za ta taimaka mana neman ilimi shine musahabatu talibul ilmi. Kai abokantaka da ɗalibin ilimi. An gane ko? In abokinka ba abokin karatu ba ne, to zai sha ka. An gane ko? Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali aboki na gari da aboki wanda yake na banza. Yace shi aboki na gari kamar mai sai da turare ne. Ko bai baka ba to ka ji kamshin ka fa'idantu. An gane ko? To a dai ai ɗayan biyu ko uku, ko ya baka shafa ko ka ji kamshin, an gane ko, ko ka saya. Shi kuma abokin banza, mazala ya ce kaman mai ziga zigi ne a makera. In bai tuba maka ba riga to ka yi kauri. An gane ko? To haka ne. To shi mai neman ilimi in dai ba mai neman ilimi bai samu dan uwan shi. An gane ko? To babu yadda za a tahiya da tahiya zai iya rinjaye shi. An gane ko? Abu na goma daga cikin sababi sai mutum ya yi addu'a. Ya yi roƙon Allah ya datar da shi, Allah ya buɗa mashi ƙwalluwa. Saboda magabata sun kasance yukthiruna min addu'a fi talab al-ilm. An gane ko? Suna yawaita addu'a wajen neman ilimi. Shi yasa Imam al-Bukhari da muke jin ana rawahu al-Bukhari, rawahu al-Bukhari. Duk lokacin da zai rubuta hadisi ɗaya a cikin littafin nan nashi, an gane ko? Sai yayi sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah, ya kaskantar kai da Allah. Allah ka sanya wannan hadisi da zan rubuta ya samu karɓuwa a duniyar ilimi. Shi yasa idan ka huda alqur'ani babu littafin da ya inganci a cikin littafin musulunci irin sahih al-Bukhari. An gane ko? Sai yayi addu'a kan Allah ya fahimtar da shi. An gane ko? Haka daga cikin magabata ina ga Ibn Taymiyyah, duk lokacin da wani al'amari ya shige mishi, shi ma sai ya rihe, ya je ya arwalla, ya zo ya yi ta addu'a, Allah ka buɗa mani, Allah ka buɗa mani, Allah ka fahimtar da ni. Allah sai ya fahimtar da shi. Shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa al-ilmu la ya'diluhu shay'an liman sahhat niyyatuhu. Imam Ahmad yake cewa shi ilimi bashi da tamka in ka hada shi da komi ga wanda ya inganta niyyar shi. An gane ko? Kenan abin da ake buƙata shine mi? Shine inganta niyya. Gaba ta gaba shine amfanin ilimi. An gane ko? Wani amfani zai dawo maka kai mai neman karatu? Abu na farko, ilimi zai ƙara maka ziyadatul iman. Imaninka zai ƙaru. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-imanu yazidu wa yanqus. An gane ko? Imani yana ƙaruwa yana raguwa. Yana ƙaruwa ta hanyar yin aiki na gari, yana raguwa ta hanyar yin aiki na sabo. Abu na biyu, husnul akhlaq. Ilimi amfanin da zai dawo gare ka zai kyautata maka halaye. Zai nuna maka zagi ba daidai ba ne, Gulma ba daidai ba ne, zuwa gurin shaye-shaye ba daidai ba ne, yin shaye-shaye ba daidai ba ne, zaman banza ba daidai ba ne, zai seta maka ɗabi'unka. An gane ko? Wannan amfani ne a gare ka. Sannan amfani na gaba, silahul usra wal mujtama. An gane ko? Ilimi zai inganta fami da kuma al'umma gabaki ɗaya. Da ilimi ne, amfanin ilimi zan sanya zan zama da wani, ya zan bashi hakkin shi. An gane ko? Sannan ilimi amfanin shi na gaba zai koya maka yadda zaka kirawo mutane kan tafarkin Allah bisa hikima. An gane ko? Kamar yadda wannan shine tafarkin manzon Allah. Wani lokaci wani balaraban ƙauye zo gurin manzon Allah. Ya ce, manzon Allah, ka ba mu dukiyar tunda ba ta ubanka bace.
Allah.
Sahabbai suka zare takobi. Manzon Allah kake ga haka? Manzon Allah ya ce ku ƙyale shi. An gane ko? Manzon Allah ya ce kaga wancan garken? Garke ne cike da dabbobi da shanu. An gane ko? Da awakai. Garke ne cike da kaya waɗanda suke na dabbobi. Manzon Allah ya ce ka gan shi? Aka ce eh. Ya ce je ka an baka. Naka ne duka.
Na'am.
Ya kora ya tafi. Ya ga ba wanda ya biyo bayan shi. Yana zuwa garinsu sai ta ku zo in kai ku gurin wanda baya jin tsoron talauci.
Allahu akbar.
An gane ko? Ta sababin shi al'umma su gabaki ɗaya ta musulunta.
Masha Allah.
Kaga wannan hikima ce.
Masha Allah.
An gane ko? Ilimi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a aikace ba tare da an karanta mishi ba aya ta alqur'ani ko kuma an karanta mishi hadisi. A kawai ɗabi'a aka mishi mai kyau.
Masha Allah.
An gane ko? Haka ake buƙata, wannan amfani ne na ilimi. Sannan abu na biyar daga cikin amfanin ilimi akwai alfawzu bir rida wal janna. Akwai samun rabauta da samun yardar Allah subhanahu wataala da kuma samun aljanna. An gane ko? Gaba ta kusan ƙarshe shine maganganun malamai akan neman ilimi. Imamu Shafi'i yake cewa talabul ilmu afdal min salatin nafila. An gane ko? Neman ilimi shi yayi falala, shi yayi fifiko sama da kai sallar nafila. An gane ko? Yanzu ka zo makaranta malam ya koya maka alhamdu, ya koya maka falaki, ya koya maka nasi. Shi yayi falala a gurin Allah da daraja da ɗaukaka sama da ka zo ka yi wannan sallar nafila.
Masha Allah.
Neman ilimi babu abin da yake shi.
Masha Allah.
An gane ko? Haka Imamu Shafi'i ne ya kara cewa man arada duniya fa alaihi bil ilm.
Na'am.
Duk wanda yake son ya samu duniya to sai yayi ilimi fa. Haka wa man arada al-akhirah fa alaihi bil ilm. Haka wanda yake son lahirar ma sai yayi ilimi. Yace wa man arada huma ma'an. Duk wanda yake son su duniyar da lahirar a tare to fa alaihi bil ilm, sai ma sai yayi ilimi. Mana in me zaka yi ka ji daɗin abin, abin ya maka amfani to sai ka yi ilimi. An gane ko? Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa annas ahwaju ila ilm. Mutane su suka yi buƙatuwa zuwa ga ilimi sama da abinci da abin sha. Me yasa? Yace saboda shi abinci da abin sha yuhtaju ilayhi fi yawm marratan aw marratayn. Abinci ko abin sha kana neman shi ne a wuni so ɗaya ko so biyu. Amma ya ce shi ilimi yuhtaju ilayhi fi kulli anfas. Shi ilimi kana da buƙatuwar shi a kowane lumfashi da zaka mutu. An gane ko? Wannan yana nuna mana muhimmanci da daraja ta ilimi. Anas bin Malik yake cewa al-ilmu nurun. Shi ilimi haske ne wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake sanya shi a cikin zukata, ba kawai kasratul ruwaya ba. A ce wani ya karanci kaza, wani karatun kaza ya, a'a, wani haske na ilimi aka gani a tare da kai, a tare da ɗabi'unka, wani hali wanda yake tare da kai ya koya saboda zama da kai. An gane ko? Aliyu ibn Abi Talib yake cewa al-ilmu khairun min al-mal. An gane ko? Shi ilimi shi yafi dukiya alkhairi.
Na'am.
Wani zai ce kuɗin, eh? An gane ko? Saboda shi ilimi shine zai sanya ka cikin dausayi wanda dukiya ba za ta iya sanya ka ba shi. An gane ko? Kuma shi ilimi shine yake tsare ka, wa anta tahrusul mal.
Na'am.
Kai kuma kai ne kake tsare dukiya. An gane ko? Shi ilimi in kana da ilimi shine zai nuna maka a kaza ba daidai ba ne, kaza daidai ne, kaza hallaka ne, a kaza rabauta ne. Ita kuma dukiya kai ne zaka yi ƙoƙarin tattara ta da tattala ta da tsare ta da taskance ta. Idan aka baka wata miliyan guda a jiya misali, an gane ko, za ka kwana baka yi barci. In ka walka ma sai ka je ka leƙa ka ga wai tana nan ko bata nan. An gane ko? To amma in akwai ilimi to wannan ilimin zai tsare wannan dukiyar. Me yasa? Saboda ƙwaƙwalwarka za ta haskaka maka menene ya dace ka yi. An gane ko? Wannan dukiyar ta tabbata tare da kai. Allah samu dace.
Amin.
Hassan al-Basri yake cewa laulal ulama lasara nasu kal baha'im.
Na'am.
An gane ko? Yake cewa in ba dan masana ba da masu koya karatu to da mutane an wayi gari sun zama kamar dabbobi. An gane ko? Me yasa? Saboda babu ilimi. An gane ko? Wani daga cikin magabata yake cewa awwalul ilmi an-niyya. Farkon ilimi shine kyautata niyyarka. Summa istima, ya ce sannan ka saurara lokacin da ake koya maka. Summal faham, sannan ka fahimci abin da ake koya maka. Summal hifiz, sannan ka hardace abin da ake gaya maka. Summal amal, sannan ka yi aiki da abin da ake gaya maka. Summal nashar, sannan ka yada abin da ake gaya maka.
Masha Allah.
Kamar yadda can Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa abubuwa guda huɗu sun zama wajibi akan kowane musulmi. An gane ko? Yace al-ilmu ko?
Al'amalu bihi, ad-da'watu ilayhi, kuma as-sabru 'ala al-adha. An gane ko? Kai ilimin. An gane ko? Al'amalu bihi, kai aiki da shi. An gane ko? Ad-da'watu ilayhi, ka kira wasu mutane zuwa ga wannan ilimin. Sannan as-sabru 'ala al-adha, sai kai haƙuri akan cutarwa da take cikin wannan ilimin. An gane ko? Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata ya zama ba da kula. Wani daga cikin magabata yake cewa ya dace ga ɗalibin ilimi, ga neman ilimi, ya zama cewa ikhlasi shine alamar da ake gane shi. Aiki da ilimin kuma shine abin da ake nuna shi da shi. An gane ko? Haka ya ƙara cewa laisa ba'dul fara'id afdal min talab al-ilm. An gane ko? Babu wani abu da yake falala, da yake daraja bayan abin da Allah ya farlanta maka saboda neman ilimi. Sai gaba ta ƙarshe a gaggauce shine awaiqu talibul ilm fi hadha zaman. An gane ko? Wasu abubuwa suke hana mu neman ilimi a wannan zamani. An gane ko? Akwai wasu abubuwan da malamai suka ambata wanda su suke hana mutane su je su nemi ilimi, musamman ilimi na shari'a. Abu na farko, du'uful ikhlas. An gane ko? Rashin ikhlasi. Wani yana zuwa yayi ilimi ne don ya shahara, kawai a ce malam wani. Wani dan yayi jayayya da mutane, a ce a in ana jayayya da shi shi ke nasara. An gane ko? Wani dan neman matsayi. An gane ko? Wani kuma yana yin ilimi ne dan neman yardar Allah. To wannan na ƙarshen ake so kai. In ka sami ikhlasi, to tabbas ka kama hanyar da zaka sami ilimi. In ko babu ikhlasi, to hanya ce wanda ba yadda za a yi ka sami ilimi. An gane ko? Saboda shi wanda ya zo dan ya shahara, in bai samu shahara, me zai yi? Bari zai yi. Wanda ya zo neman girma, in bai samu, me zai yi? Bari zai yi. Amma in ka yi dan Allah, Allah zai tabbatar da kai akan haka. Abu na biyu, al-ishtighal bid dunya. An gane ko? Shagaltuwa da harkoki na duniya. Wannan hanya ce wanda take hana mutum neman ilimi. An gane ko? Mutum ya zama cewa bashi da lokaci, yana kasuwa, yana karatun duniya, wannan zai kai shi ya ɓata lokacin da zai zo ya yi. So da yawa zaka ji ga malamai, an gane ko, zaka ji suna ce musu, an gane ko, wallahi muna son mu yi karatu amma babu lokaci, harkoki sun yawa. An gane ko? Kai da Allah ya samar da kai, ba wancan harkokin ba ne aka zo duniya dan su. A'a, wannan bauta da Allah ce kai dan ita Allah ya samar da kai. Ko ba yadda za ka bauta Allah, dole ka zo makaranta, sai kai karatu. To dan haka kal harkoki na duniya su ɗauki hankalinmu. An gane ko? Ya zama cewa mutum ya san lokacin da zai wata kasuwancin shi, ya san lokacin da zai dawo, ya san ribar da yake samu, amma bai san ba wani abu da yake samu na kaso nan da zai gyara addinin shi. Duk yadda za a rayuwa, ka yi ƙoƙari ka ga ka ware wani lokaci na addininka. An gane ko? Kadda ya zama cewa bakka da lokaci na addini ko ɗaya. Ina za ka? Kasuwa. Daga ina kake? Da kasuwa. Ina kake neman kuɗi? Daga ina kake neman kuɗi? Bakka da lokacin da za ka je ka zamana gaban malam ya koya maka abin da zai gyara maka addini. Wannan kuskure ne. An gane ko? Abu na uku daga cikin abubuwan da suke hana mu neman ilimi shine iba'atul waqt. Tozartar da lokaci. Yanzu wani zaka ga a salular shi yayi awa 2 yana TikTok. Wur kaza ya zo ya wuce, wur kaza ya zo ya wuce. An gane ko? Sai ya je ya zamana yayi awa 2 totar, ko ciwon kai bai yayi. Amma kawo shi makaranta, ba shi minti 5 ga ya fara hamma. An gane ko? To wannan tozartar da lokaci. Mutane suna tozartar da lokacinsu akan saluloli, an gane ko, da kan kuma at-tawasul ijtima'i, kafafen sada zumunta. Ya shiga Facebook, ya komo Twitter, ya komo Instagram, ya koma WhatsApp, ya koma ina ne, ya koma ina ne. An gane ko? Wani yana daga cikin abin da yake hana mutane neman ilimi. Musamman zawwal wifi a yau. An gane ko? Ta rogaza wannan mataki na neman ilimi ga matasa da yawa. An gane ko? Wani za ka je ka ga tun da sai in ya je ya zauna, baya dawowa gidansa ya maraice. Wani sai ya ga mai shagon ya tashi, wani sai an yi kufir. Yana da abin da zai na amfani, amma kallon abubuwa waɗanda suke na banza, an gane, sun ɗauki hankali shi. Wanda su waɗanda suka kama na wannan abubuwan, su ba su da lokacin tsaya su yi wannan abubuwan. An gane ko? Yanar gizo gizo asalinta da aka yi ta, an yi ta ne da manufa biyu zuwa uku. Manufa ta farko shine ta taimaka maka wajen yin karatu. An gane ko? Manufa ta biyu shine ta taimaka maka wajen neman kuɗi. An gane ko? To abu mu zaka ba kuɗin mu muke nema da ita, ba karatu mu muke da ita, kawai kalle kallon abin da ake na banza. An gane ko? Wanda kuma wannan idan naka, wallahi Allah sai ya tambaye ka, ka kalla da shi. An gane ko? Abin tambaya ne a gurin Allah. An gane ko? Inna sam'a wal basra wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Haka Allah ya ce. Abu na biyar daga cikin abubuwan da suke nema mu da hana mu neman ilimi shine qillatu sabr. Rashin haƙuri. An gane ko? Mutum gaugawar ya ga sakamakon abin da yake gaba. An gane ko? Ya zo makaranta sau ɗaya, sau biyu, kawai so yake ya ce ai ya harrace alƙur'ani. A ba haka nan ba ne. An gane ko? Ƙoƙari ake. Sai mutum ya yi haƙuri.
Kal mutum kawai ya ga cewa daga ya zo zai samu abin da yake buƙata. A'a, ilimi ana ɗaukar shi ne bil layali wal ayyam. An gane ko? Kaɗan kaɗan, dare da yini, wata ran sai ya taru. An gane ko? Abu na shidda shine adamul ihtiramul ulama, rashin girmama malamai. Duk wanda yake koya maka karatu baka girmama shi, idan ya husata, to ilimin da kake nema ba za ka samu wuta ba.
Wannan gaskiya ne.
An gane ko? Abu na bakwai, ar-rifqatu sayyi'a, miyagun abokai suna hana mutum neman ilimi. Yanzu wani zai ce zan zo makaranta ne, ce ai kallon balo zan to bari mu je, ni ma na masa zuwa. An gane ko? Abokantaka ta banza. Sannan abu na takwas shine al-fitan wa shubuhat, fitintunu, yaɗuwarsu a kafafen sada zumunta, an gane ko, da kuma internet, da karkatar da tunanin mutane kan abin da bai dace ba. An gane ko? Wancan malami ya zagi wancan, wancan ya ce kaza ba daidai ba ne, wancan ya ce kaza halal ne, wannan ya ce kaza haram ne. Idan mutum ya dogara da haka nan, ba zai nemi ba ilimi. An gane ko? Sannan abu na gaba shine adamu tanzimul waqt, rashin tsara lokaci. Bakka da wani tsari na musamman na yin karatu ko muraja'a ko har da cewa abin da aka nuna maka ka hardace. An gane ko? Dole ɗan adam sai yana da wannan tsarin. Yadda kake da tsarin, in ka tashi da safe ka je ka yi sallar asuba, ka dawo ka yi wanka, ka yi kari, ka je kasuwa, ka je gurin watiyar suna, ka je gurin armi, ka je gurin mutuwa, ka je sada zumunta, to dole ne ka tsara wani lokaci na karatu. An gane ku? Sannan abu na 10 shine az-zunub wal ma'asi, yawan zunubi. An gane ko? Da kuma kuskure yana kai mutum ga haramta mashi ilimi. Sannan tarkul muraja'a, rashin maimaita karatu yana kai mutum ya ga ya gaji, ya kosa. Wannan kuma gaba hanya ce wanda shedan yake amfani da ita wajen ya hana mai neman karatu ya nemi karatu. An gane ko? Sannan abu na 12 shine at-tashattut bi kasratul kutub wal mashayikh. An gane ko? Ka tsallaka gurin wancan malamin, ka tsallaka gurin wancan malamin, ka tsallaka kan wancan littafin, da ƙarshe sai ka ɓata lokaci ba tare da ka fahimci komai ba. Kenan ana son mutum ya tsaya akan wanda yake koya mashi karatu, ya fahimci inda aka sa gaba. Kenan yan uwa masu girma, idan muka lakase, muka taƙaice abin da muka ambata daga farko zuwa nan, al'umma babu yadda za a yi ta ci gaba, ta zamana da kanta sai da ilimi. An gane ko? Da ilimi ne halin musulmi zai inganta. Sannan da ilimi ne zai kai mu komawa zuwa ga littafin Allah, ga sunnar ma'aiki. Sannan da ilimi ne za mu samu abin da muke so na duniya da na lahira. Kamar yadda Allah yake cewa wa inna lana lal akhirata, to tana gurin Allah, mu je gurin shi. An gane ko? Dan haka mu kwadaitu wajen zawa makaranta, an gane ko, da yin karatu yadda ake son a yi karatu. An gane ko? Saboda shi ilimi na shari'a, ilimi na addini shine rayuwar zuciya. An gane ko? Shine hasken idanu, shine dausayin hankali, shine shiriyar da take haskakawa mutum wajen yin ibada da mu'amala. Sannan da ilimi ne ake sanin gaskiya da ƙarya. Sannan da ilimi ne ake sanin shiriya da ɓata. Da ilimi ne ake sanin gaskiya da ƙarya. Sannan da ilimi ne ake sanin abin da yake daidai na ba daidai ba. Haka da ilimi ne ake sanin abin da yake halal da abin da yake haram. Da sauran abubuwa waɗanda suke rataye da wannan. Kenan kalmar da yawa, insha Allah.
Sai gari ya waye.
Zan mai da abin magana zuwa ga ɗan uwa ya ƙara abin da ya sawwaka insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, alhamdulillah, walhamdulillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ɗan uwa, sai mu ce alhamdulillah. Gaskiya wannan muhadara ba abin da za mu ce a cikinta sai dai mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mun kwashi darussuka daban-daban a cikin waɗannan muhadara ta ɗan uwa Ustaz Malam Yahya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda muka faɗa tun jiya kan cewa ana samun waɗansu jarin kalmomi wanda a makaranta ba a samu su. Domin halartar conference ko kuma ce muhadara daban-daban, to takan ba ɗalibi samun waɗansu abubuwan da har ya ƙare karatun shi ba zai samu. So da yawa in ka ɗauki irin waɗannan muhadarori da ake yi a jami'o'i daban-daban, wallahi waɗansu yawaita halartar su yake sa suna samun abubuwa daban-daban. Haka a yau mun samu karatuttuka daban-daban a wannan muhadara. Ba tsawaita ba za mu, babu wani abu da za mu ce, duk abin da ya kamata ustaz ya kawo, ya kawo mana shi. Musamman in ka ɗauki ya yi mana magana akan ikhlasi na neman ilimi. Hakika wannan sai mun ɗauki wannan ƙa'idar da ya faɗa mun ɗabbaƙa ta aka mu zo neman ilimin ba don mu tozartar da wa'insu ba, ko mu walaƙantar da wa'insu, ko kuma a'a mu yi wa wa'insu ba. Wannan muka tashi za mu tashi akan haba'an mansura akan. Sannan ya yi mana maganganu akan sai an ɗau haƙuri.
Hakika neman ilimi dole sai an jure, kamar yadda wani malami ya waƙar da su akan cewa shi ilimin gabaki ɗaya ma ba a samun shi sai da abubuwa guda shidda. Daga ciki akwai haƙuri, akwai guzuri, ban manta ba. To duka wa'annan abubuwa ne wanda ya karantar da mu mu yi kokowa sai an jure. Baka zuwa makaranta yau a yi ɗaya biyu ka ce so kake sai ka zamanto, a'a, sai an jima ana yi, sai an ɗauki lokuta ana yi. Kuma ita makaranta ita za ta bambance naka akan. Sannan ya yi mana magana akan tawadu. La shakka neman ilimi in babu kaskantar da kai, babu ganin kimar abokin karatu, babu ganin kimar malam, babu ganin kimar saura, ba yanda za a yi karatun ya kai aka.
Wannan gaskiya.
Domin sau da yawa za ka ga wasu sun yi ilimi, sun yi karatu, saboda neman rashin tawadu da rashin mutunta karatun, ƙarshe karatun sai ya zame musu ba amfanin da ya kaka. Kaga wannan halaka ce. Me yasa? An bar kaskantar da kuma an bar girmama ma'abuta ilimin. Bayan nan ya kawo mana kisoshi daban-daban akan irin waɗanda suka wakana, musamman irin na su yanda shaidani ya zo ga Imam Bukhari da sauransu. Kaga wannan karatuttuka ne wanda an ɗauke su da yawa akan haka. To ƴan uwa, kamar yadda muka faɗa, babu wani taliki da wasu bayanai da ya kamata a kawo, komai ustaz ya kama su. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan muhadara za mu ayyana ta, imma ta zamanto ko duk ƙarshen wata, shi malam ya zamanto ya ƙarfafa akan haka nan.
Masha Allah.
An gane ko?
Masha Allah.
Ya zamanto duk ƙarshen juma'a ta ƙarshen wata a jure. Da dama hirar kaman wasa fa aka yi ta, kuma Allah ya tabbatar da ita aka haka. Wannan ba yin mu ba ne, yin Allah ne.
Wannan gaskiya ne.
Eh, wannan duka hikima ce ta Ubangiji, wanda kaga su wanda za su taso su zo daga nan, daga wani guri da sauransu, wannan duka ba komai ba ne ba, ba nasu ƙoƙarin ba ne, a Allah ne ya kallaba za a yi hakan kuma za a yi. Da haka muna fatan Allah kada ba mu kasalan sai akan haka. Shi yayi manganu akan har abin da ya shafi auqat, lokutan karatu, musamman wannan gaba ce wanda mun dan tattauna akan ta. Mu yi kokowa kenan mu gyara, mu yi ƙoƙari yan uwa, kala yanda zamanto wanda zai zo ba da karatun daga wani guri, kai kana cikin gari kuma ya rigaye ka. Na farko daga nan shedani zai fara galaba akan ka.
Wannan gaskiya.
Ma baka da lokutan sallar magariba, ka nazzama lokutanka, ka tsara su akan haka. Kawai wannan Alhamisi, Juma'a, duk yanda za a yi zan ba da su a yi sallah da ni a cikin jama'a.
Allahu akbar.
In ba in kaddare wannan akan haka, ba sai an shiga ba daga baya sannan wasu shigo, wannan zai ringa sanya wasu sanyin gwiwa akan haka. Duk da insha Allah rabbi yanzu abin da ya kamata nan gaba a wa makarantar, to a san suwa suke zauwa, suwa bisa zauwa. Eh, in har ma za a ɗauki wayansu sabbi, to a san wani tsarin da za a yi mata akan haka. Muna neman yanzu abin da muka sa gaban, mu ga wani natija za mu samu a gaban shi akan haka. Domin yin abin a ringa ya ana waiwaye zai ba da fa'ida da yawa. Kada zamanto kawai abin ba tare da tsari ba, yau wannan ya zo, gobe wannan bai zo, yau wannan ya la, bayan da za a gane wani abu. Kenan insha Allah da wannan zamani ma daga makaranta ta samu kwamiti da tsara. To yanzu duk waɗanda suka shigo ga su, kuma za mu ɗauki lokuta ana yi. Wanda suke da buƙata ba a hana, amma za a san wani tsarin da za a kawo. Muna fatan Allah ya sanya alkhairi. Ina ga ba tare da wasu tsawaitawa ba, wannan shine ƙarshen abin da zan ce. Da akwai bayani daga gurin shugaba, sai ya matso shi ma ya ɗan ƙara zakar wannan a wasu abubuwa da ya kamata ya yi. Insha Allah. To, assalamu alaikum.
Bayani sai dai in ce ko kakin ka rihe akwai kaman gabatarwa.